Dauda Aliyu, shi Malam Wada shi ya ganta ya bi ta, ya zo rafi ma nan yana ya taso daga gona, zo rafi na wanke kafa, da ya ganta za ta tafi hayin barho, za ta je gaida wani mara lahiya. Daga nan sai ya bi ta, da ya bi ta, to dama can akwai gonan shi inda ya aiki, tashi aiki a cikin gonan. Sai ya bi ta can, da ya bi ta, da ya ja ta suka shiga cikin gona. To alhali lokacin waɗansu yara suka biyo su, da suka biyo su yaran suna bin su, ashe yana nan cikin gona tare da ita. Yaran a ƙarshe suka hau sama ma da ba su gansu ba. Da suka hau sama zuwa can suna lalleka, sai suka gansu tare da ita. Suka gansu tare da ita, sai suka kama su.
Wasu yara ne suka bi su cikin gonan har suka kama su?
Wasu yara ne, wasu matasa ne.
A wani hali suka tsince su a wannan lokacin?
Sun tsince su yana amfani da ita ne.
Menene shi alaƙar Wada da ita wannan yarinya Hafsatu?
Alaƙar Wada? Ya ne a wurin shi tunda 'yan matan shi ne.
Ya amsa laifinsa?
Ya amsa.
A gaban wa ya amsa laifinsa cewar ya yi wannan?
A nan gaban sarki ma ya amsa.
Sai kuma gaban wa?
Sai wajen DPO.
DPO ina?
Giwa. Kiran da nake ma hukuma ta ɗau mataki akan wannan abu, kada wannan abu ya ƙara faruwa irin wannan makamancin wannan a wannan gari namu. Lokacin da wannan abu ya faru, aka ɗauki mu muka tafi Giwa Local Government wajen DPO akan wannan case ɗin. To abin da ke faruwa, an kai an komo akan a sasanta. Allah bai an sasanta ba a nan Giwa a police station. To washe gari aka kwana ɗaya muka ƙara komawa, da muka koma da muka je akan shi Alhaji Ɗan Asabe da shi yaran Wada ɗin da 'yan uwa gaba ɗaya suna roƙon arziki dai akan a sulhunta, a kashe wannan magana, a gyara abu, dai bai sasantu ba. Sai nan Hafizu ɗan sanda da shi da Idris Utas ya ce gaskiyan magana wannan case ɗin ya fi ƙarfin ku, ba zai kasu ba a nan. Ga magana ma yanzu local government ta shiga ciki, Kaduna za a tafi. Ya ce Kaduna, ka ce Kaduna za a tafi. Ya ce to shikenan. Hafizu da shi da Idris da ita wannan yarinya mara lafiyan da shi Wada da ni muka hau mota muka tafi. Da muka je can su ta CID, ni dai iyaka na bi kawai, tunda ban san tunda nake a duniya ban taɓa zuwa wannan wuri ba, ina da bi. Idris da shi da Hafizu su suka je suka kai wannan magana, su je nan ofis, mu je nan ofis, mu shiga wannan ofis, mu shiga wannan ofis, har muka kai dare a wurin. Da muka je aka ce to Wada, ya aka yi aka wannan abu ya faru game da kai da wannan yarinya? Yi ma 'yan sanda cikakken bayani. Da ya musu bayani ya ce, sai ya ce to kuma gashi, suka ce gashi sun mun ganta da goyo, ya haka ke faruwa? Ya ce i, an ce nawa ne. Suka ce baka yadda ba kenan? Ya ce a na yadda, na yadda. Sai suka ce to shikenan. Amma tun da muka bar nan Giwa muka je Kaduna, ba wanda ya dunguri wani, ba wanda ya zagi wani. Sai dai a yi maka tambaya, abin da ka faɗa a rubuta kawai. Iyaka kenan abin da ake yi. Yawwa.
Na fahimce ka, goyon da yake bayan ita wannan baiwar Allah Hafsatu, shi Wada ya amsa cewar nashi ne.
Ya nashi ne.
Wannan kuma na baya da aka kama shi ma ya amsa cewar shi ya yi.
Ya amsa. Ya amsa a gaban police ya amsa. A can su ta CID din ya amsa, a nan Giwa ma ya amsa a wajen DPO.
A farko ka gaya mana cewa jami'an tsaro sun kama shi, wanda daga baya mu muka samu labarin cewar shi Wada yana yawo a cikin al'umma. Ko za ka mana ƙarin bayani akan haka?
Eh, tunda a yanzu ma daga state CID din yake. Allah ya sa aka yi ƙoƙari aka san yadda za a yi, aka yi fito da shi.
Su waye suka yi ƙoƙari suka fito da shi?
Akwai Alhaji Ɗan Asabe ga nan, sai wani abokin shi, wani ɗan Zaria can.
Ganin cewa shi Wada ya amsa laifin shi da cewar ya ma wannan baiwa Allah wannan aika-aika har sau biyu, kuma su suka shiga suka fito da shi duk da cewa ya amsa a matsayin shi na mai laifi.
To.
Ya ansa kuma sun tunda da abin sun ɗan kai sun komo sun bakin ƙoƙarin su ya fito.
A ƙarshe, me kiranka ga hukuma ganin cewar ta ƙara sake kama Wada kuma ta tabbatar da cewa an yi mishi hukunci, musamman da ita wannan ƙungiya ta Rigar 'Yanci ta shigo cikin wannan magana?
Ni abin da nake roƙo a kai, duk mutumin da ya yi laifi aka same shi da laifi, a bari hukuma ta hukunta shi kawai. Iyakacin bayani na kenan.